Duk lokacin da 'yan Shi'a suka samu dama da za su illanta Ahlus Sunna, ba za su taɓa jinkiri na saƙon ɗaya ba sai sun yi amfani da wannan daman. Kaga duk maganan nan da ake na yaƙin Iran da Amerika, ana cewa a yi wa Iran addu'a, ana cewa kaza, mutane suna saɓani, su suna can suna yaƙi, mu kuma muna nan muna so mu faɗa da junanmu. Duk maganan nan da ake ko, ka je ka samu wani Ahlus Sunna a ƙasar Iraki, ka ce ne za mu iya yi wa Iran addu'a Allah ɗora ta kan Amerika, in kai wasa ahli sunnan nan na Iraki sai ya tsine maka albarka, saboda tambayan ma bata taso ba ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ko da shi na kalli maganganun mutanen nan, hankali na sai kasa yadda cewa su ɗin ne suke wannan magana ko kuma AI ne aka haɗa. Saboda maganar ba ta yi kama da magana wanda suke dangana kansu cewa su malamai ne, ba ta yi kama da malamai ba. Wani lokacin da 'yan Shi'a suka samu dama da su yi wa ahli sunna, wai menene wannan damar da idan 'yan Shi'a suka samu da su yaƙi ahli sunna ne? Wai me wannan daman? Me wannan daman? Sannan su waye ahli sunna? Sannan wanda ake dangana musu ahli sunnan, ƙasashe nawa ne wanda Iran ta je ta same su ta fara da su? Duka fa wajen ganin cewa kuna so ku ta ƙoƙarin nuna Allah ya bai wa Amerika da Isra'ila nasara ne akan Iran. Duk wannan kwane-kwanen. Wai har ka ji wai yana cewa idan mutum ya je Iran ya samu ɗan ahlus sunna wai a wajen. In ya ce ya kana ganin yanzu a yi wa Iran addu'a ta yi nasara wai akan wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zaɓi a ta aiko musu da abin nan ana kashe 'ya'yansu da iyayensu da komai, shi ya zaɓi wannan ko? Shi ya zaɓi wannan. Duk wannan ba wani abu ba ne, abu ne wanda kuke ƙoƙarin ya za a yi a ce yau gashi nan an yi nasara a kansu. Duk wannan bai wuce haka ba, kuma Allah sai kunyata ku yake yi, Allah sai kunyata ku yake yi, Allah sai ba su nasara yake yi. Duk yanda aka taru musu, Allah sai ba su nasara. Ko a wannan abin da yake tafiya a yanzu, ba za ku gane cewa gaskiya tana tare da mutanen Iran ba? Ba za ku gane cewa shi kanshi Allah yana tare da mutanen Iran ba? Me ba a shirya yi musu ba? Wallahi an shirya kawar da su ne a wannan lokacin, amma ga sunan daram, sai ƙarfi ne ma ke ƙara ƙaruwa musu. Abun mamaki, Iran, Isra'ila, Amerika, ku cewar ku kuna goyon bayan, inna lillahi wa inna, saboda kawai to kuna zuwa ko fa ba ahlus sunna ba ne, wallahi ku ba ahlus sunna ba ne, ku wahabiyya ne, ku ma yankin wahabiyya ne. Yanda misali yan Shi'a suka zo suke shi'ancin su, kuma kun je kuna wahabiyanci ne, kuma wahabiyya ne, kuma wahabiyya ne, ko ba ahlus sunna ba ne, ku ba ahlus, kun fi kowa sanin cewa ku ba ahlus sunna ba ne, sai dai ƙaryan sunnan, amma ku ba ahlus sunna ba ne. Kun san wannan, kun san wannan. Ka ji wata irin magana, wani magana ma da babu daɗin ji. Allah sa maka fi ƙarfin zuciyarmu albarka.
Mutum ya fito fasto ya zagi annabi, ka ce wa magana wai kadiyar yan social media ne? Saboda kai dan iska ne, ba malami ba ne kai. Dan iska ne kai. Kai dan iska ne, wallahi ba malami ba ne kai. Idan kadiyar zagin annabi bata kai kai magana akan ta ba, ka ce kai ba akan komai kake magana ba, to na rantse da Allah kai cikakken dan iska ne, dan bariki ne kai. Kuma maganar da nake faɗa akan ku ƴan tasha da sunan malanta ya tabbata. Ku ƴan tasha ne da sunan malanta, wallahi ba malamai ba ne ku. Saboda haka magana ake akan batun annabi, idan bai kai ka kunna kyamaran ka ba a matsayinka na malami, to ka naɗe mummunan rawanin ka na kwaram, ka koma ɗakin matanka ka je kai kwanciyarka. Shine a zagi Allah sunan su bai kai ya ɓaci ba. A taɓa annabi ka ce har yanzu wai baka ga abun magana ba, to Allah ya la'ane ka da kai da shi dukanku. Ni na kasa gane wai kuna gadara, wai me gadara ku a ƙasar nan ne, malaman ƙasar nan? Da me kuke gadara? Wai waye ya san ku? Da daman su fa almajirai ne. Da daman su, na maka imani da Allah, almajirai ne, ba ƴaƴan gidan kowa ba ne. Da daman su fitowa suka yi daga ƙauye. Da daman su ƙolaye ne. Da daman su gaddawa ne. Ba wata kima ko daraja da wani yake da shi, ba ɗan gidan uban kowa ba ne. A ina ka samu kimar? Addini ne.
Me yasa ake darajanta ka? Addini ne. A ina ka samu wannan kafafan da kake yi din, da kake tafiya ana bin ka, ka zo buɗe mota an buɗe maka ƙofa? Uban waye? A jikin wa ka samu wannan daraja? Waye baka wannan daraja? So
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shugaban ƙasa zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ya bar duniya. Duk wanda ya taba manzon Allah, wallahi sai mun kashe shi. Duk wanda ya taba manzon Allah, wallahi sai mun kashe shi. Wallahi duk wanda ya taba manzon Allah, ko namiji ko mace, ko babba ko yaro, ko dan birni ko dan ƙauye, wallahi sai mun kashe shi.